Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. To da Allah sarki tabarani zan faro, wasu baitoci ne nake shirin zan tsaro. Akan azumi wanga baitukan zan tsaro, tunasarwa zan wa al'umma kan Ramadana. Ramadan, azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. A watan ne aka fara ba mu Alƙur'ani, mu karanta don zuciya ta samu sukuni. A watan ne aka ƙara wanke mai imani, aikin ka kaɗan ya kai ka har aljanna abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. E watan nan Allah da kansa ya zaɓe shi, har ya ce mana ladan da kansa zai raban shi. Kyautar Allah ko babu mai iya tashi, ashe lallai Ramadana babu kamar shi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma.
Sunana Alhassan Kwalle. Cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ina abokaina masu sana'ar shayi. Duk lokacin da al'umma suka zo buɗe baki wajenmu, idan za mu toya musu ƙwai ko kuma za mu dafa musu taliyar yara, mu yi amfani da dunƙulen Sira domin jin daɗi a zukatanmu. Ramadan Kareem. Wato ba dukan mata ne aka haɗa aka zama ɗaya ba. Amma dole ɗan Hawa sai mun riƙe wa matan nan uzuri, muna kuma haƙuri da yadda Allah ya haɗa mu da su. Ka ci gaba da haƙuri kawai.
Kai in banda ma ina haƙuri ina kai zuciyata nesa, ai da yanzu ba wannan zancen ake ba, wani zancen ake daban. Amma a ce shekara 14 muna tare da ke, ina faranta miki, ina kasa rayuwata a kan titi. Duk ɗan abin da na samu ina kawowa don in faranta miki. Ko ajiya ba na yi saboda ke. Amma lokaci ɗaya saboda ba ni da shi sai ki bi ki canja min. Wannan wace irin rayuwa ce?
To, dan kyauta dai bata kyauta ba, amma da za ta yi wani tunani Allah na tuba, ita yanzu wannan babin ai hantsi ce gidan kowa ma da akwai ta. Dama can yaya rayuwar ta ƙare, barantana yanzu da aka zo aka ƙaƙaba mana dole mu zauna a gida. Dama wani fa sai ranar zai fita ya nemo abin da za a ci gobe. To, ka gani? Saboda haka sai haƙuri kawai, kuma ni da za ka ji shawara ta. Da na baka ko za ta yi maka amfani ko za ka yadda.
To, ban mana.
Tunda ni sana'ar da nake kaga duk wannan kullum da aka yi bata shafe ta ba. To da za ka yadda kullum in na fito sai in ma magana. Duk abin na Allah ne sai mu haɗu sai mu yi harkar nan da kaga wajen nan da gani sai shamaki. Ba na abu ne ba sai ka zo sai mu yi harkar da za mu yi.
Ha, to wannan ai ni ka faranta min. Ai da na san da wannan da tuni ma ni na ka gaya mun.
Allah.
A na ji daɗi da wannan shawara taka. Ko ban ɗauka ba na ɗauke ta yanzu.
To wallahi ai ka san abu irin wannan in ba neman ra'ayin mutum kai ba ba daɗi ko ka zo ka ce wa mutum zo ka yi.
Gaskiya wannan ra'ayin ai mai kyau ne. Ko ban da shi ina da shi.
Amma dai ka yi haƙuri da harkar mata.
Kash, da Allah ka bar wannan zancen.
To.
Ka bar wannan zancen.
Kulu yana jinki.
Abinci kala-kala mai gida. Wallahi. Ga nama zuku-zuku. Dan abin da ya sa ma ta maida aikin abincin gidanta saboda su wa'innan ma'aikatan na gidanta na wanda suke mata aikin abincin.
Eh, a gidajensu kenan.
Eh, suna abinci kamar na gidan yari. To shi yasa ta ɗauke ni ta ce in ringa kula da harkokin abincin.
Shi kenan. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama. Ke yanzu ke za ki sa ido akan abincin da ake dafawa.
Sosai mai gida.
Ba wani wanda zai yi ha'inci.
Sosai ma. Ga alheri a gurin matan nan.
Kai.
In ka je ba ta taɓa barin ka ka tafi hannu babu.
Allah saka wa Hajiya Ladi. Yanzu ma sai ya ce miki.
Wallahi ga ta nan mai gida dubu guda.
Kai Kulu. A to ai sai ki kawo ta nan Kulu.
Dubu guda ga ta nan.
A gashi nan kuwa guda biyu. To yanzu abin da za mu yi Kulu.
Wallahi.
Ai kin ga yanzu harkar abinci a gidan nan mu mun warke.
Sosai ma. So insha Allah.
Sai mu shiga wani sha'anin kuma daban. Yanzu abin da za mu yi Kulu. Wannan 1000 ki bata a hannuna. Zan sarrafa ta ta wani ɓangaren.
To shikenan mai gida.
Eh, Allah ya miki albarka.
To amin mai gida.
Na gode Kulu. Ai haka ake son matan gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hashi.
Bismillah.
Ai dama na san zan riske ka a nan gurin. Domin saurin da nake ina ta ƙoƙarin Allah ya sa in dace in same ka.
Ai ba ni ka tsorata ne irin wannan durowa haka.
Yau ba dole tsorata ka ba wannan yanayi da aka shiga.
To Allah ya sa dai ba wanne ya sake mutuwa ba.
Ba mutuwa ba ce amma ƙanwata ce.
To me ya faru?
Zuwa ne gurinka daga yau na zama leburanka.
Eh.
Eh, daga rana irin ta yau na zama leburanka.
Ban fahimta lebura na ba.
Ƙwarai makwa ma'aikacinka. Wannan zaman da nake kullum a gida an kulle mu, to wallahi na gaji. Ba komai a gidan.
Kai. Kai, haba Sarkin Fawa. Haba da Allah, yi mana.
Sarkin Fawa, sarkin zaman gida dai. Wani irin Sarkin Fawa?
Allah ya sauƙi.
Amin.
To yanzu kai dan Allah da Annabi, Allah taimaki sarki.
Wai, ya kake mun naɗin da ba a yi ba? Ina rawanin da aka yi naɗin? Suna ya Musa, in za ka ce ya Musa ka ce ya Musa, in ba za ka ce ba ku bar shi haka. A wannan yanayi?
In an ci gaba da wannan tafiyar kuma a kira ka ya mushe. Ko?
To, Allah ya kiyaye.
Wallahi tallahi. Amin ya Allah.
Eh, Allah ya kiyaye.
Ah, ina ya Musa.
Ina jin ka.
Batun magana da kake ta harkar leburanci.
Na'am. Eh.
Kaga kai ba aikin ƙarfi ka saba yi ba. To, kuma yanzu ga wannan azumin, ga wannan uban ranar da ake yi. Kar fa mu je a zuwa riƙa cewa na yi sanadiyar na kashe tsohon mutane.
Wallahi duk abin da za a ci sai dai a ce, kuma ban saba aikin ƙarfi ba zan yi, dole ce ta kawo da wannan zaman da zan yi gayi kullum a gida.
A?
Wanda in zo ina faɗa da iyalina akan abin da bai sa karya karya ba, ba sa ganin wannan zama ba mu ka saka ba. Amma har abada iyalai wasu ba su fuskanci haka ba. Gani suke kamar wani abu ma an kace babu akwai shi. To ya da mai mutum zai ji?
To, tunda ka ce za ka yi, ni ba zan ƙi ba.
Haka ne.
Domin duk wanda ya taimaki wani, Allah ya taimake shi.
Ka alhamdulillah.
Kuma kan a shiga wannan abin, sau nawa ba kuɗi zan tura ka yanko min naman miya.
Eh.
Ba biya nake ba, sai lokacin da Allah ya sare duk sai a biya ka. Ai kaga kai ma ya kamata a yi maka.
Haka ne.
Amma matsalar nan ɗan Hauwa ya zo shi ma kaga da shi muke aikin nan.
To. Eh.
To ka san yanayin yadda rayuwa take.
Gaskiya ne.
Ba na son duk da dai shi ido aka ce ba mudu ba ya san kima, ko ba gaskiya ba.
Haka ne. Ƙwarai.
Kaga shi ba zan watsar da shi dan na same ka ba. Kuma kai ba zan ƙi karɓar ka dan ina da shi ba.
Gaskiya ne.
To amma idan aiki ya samu wanda za mu yi gaba ɗayan mu, to sai mu haɗu mu.
Eh. To yayi.
Idan kuma aikin da ya taso na lebura ɗaya ne, to sai dai fa ku yi haƙuri.
A'a
Yau in yayi kai ma gobe kai, ku riƙa kama kama.
ba komai, ba komai, ai shi ma mai iyali ne. Eh, shi ma mai iyali ne kamar ni.
Ta
Eh, Allah ya saka da alheri, ba komai.
wannan rayuwa, wannan rayuwa, Ubangiji Allah ya mana maganinta.
Amin, Allah ya kama na ɗauki ta inda ba mu sani ba.
Wai wato ai, iko sai Allah, wato sana'ar ka da kake yi, ashe can ba ita ce dama zaka ci gaba da yin ta ba, wacce zaka yi tana nan tana zuwa.
Eh? Allahu akbar. Ya za a yi, ai sai dai haƙuri kurin.
Ka ga dai yanzu Allah na tuba astaghfirullah ba wai taɓa ka ba.
Na'am.
Mutum Sarkin Fawa ka yanka sa ka sayar yau ka dawo wai lebura zaka yi.
Ina gaya maka. Ina gaya maka, ina gaya maka da shi ka daina ce min Sarkin Fawa. Ka kira ni ya Musa nan dai. Eh, amma wannan wani abu ne yanzu na ibtila'i.
Wannan in Allah suwa da komai ya wuce, amma dai dan Allah
Eh, ya za a yi, ya za a yi idan in giwa nake yanka ma wannan lokaci da ya zo ya za ka yi tunda Allah ya jarabce mu a haka.
wallahi ni dai abin nake so da kai. Dan Allah ka ga aikin da muke na 'yan kwanakin nan duk bene ake ɗora, bene ake kai siminti.
Haka eh, haka ne, haka ne.
To kar a cika ma kwano da siminti, kai baka kai ƙarshe ba kuma baka wuce rabi ba.
Eh, eh, Allah
Ka sallamo, ka subuto, ka yi ƙar tem kamar buhun kwaki.
eh, Allah ya kare. Eh, Allah zai kare. Eh, a lallaba din dai.
Allah zai kare?
A sha Allah.
To in an zuba ma siminti kaga ba za ka yi ɗauka ba, kar ka yi nauyin baki.
Eh, a kullum muna addu'a. To, eh, sai a rage ba?
Ka ce a rage.
Yayi.
Ka gane ko?
A sha Allah.
In kuma aka ce ɗau buhun simintin nan, ka yi can a zazzage.
Eh, eh.
In kaga ƙugunka zai ansa, ka fai magana.
To. Ah, da ma na ai zan ba a hankali.
To Allah ya sauƙi.
Ɗaukan buhun abu da ka tafke ɗin nan.
Wallahi ko ka tsanzo da wani abu ne.
Ai ta ina. Wallahi ba aka na fito wallahi.
A to
Wallahi aka na fito.
ikon Allah, kaga ashe ban ma fito da kuɗin ba.
To.
Ina wannan yaron Abdulaziz, yaron ɗan Sumal?
To. Eh.
Eh, ai jiya ka san sun je wajen Hajiya Sa'a.
Allah sarki.
A ai duk rabon kayan azumin nan.
Mutuniyar arziki. Ta bashi.
Ai shi ta ba.
Anna
Yaro kana ga hajjan mota ya canza? Je ka same shi zaka samu wani abu. Ce ni na turo ka.
a kware ma ku bara in ji kware.
Ce ni na turo ka.
Kware ai haƙƙi na ne a hannunsa ma ai.
Ah?
Ai haƙƙi ne a hannunsa.
Malam Bala, Malam Bala. Bar kurkuran nan. Bar kurkuran nan.
Dashi ba sallama.
To wace irin sallama?
Ibada fa nake dashi.
Kai ka san ibadar abin da kai mun daidai ne?
Ibada fa nake.
Annabi ce idan kai wa mutum aiki kafin guminsa ya gama kafewa ka biya shi haƙƙin shi.
Ka ba shi hakkinsa. Wannan haka yake dashi.
To haka kai mun?
To bannin dan karasa alwalan nan. Banni.
Wallahi dashi ka bar alwalan nan.
Ina
Allah yanda na yanzu a fusace ko gawa kake wanka wallahi sai ka bari kuɗin nan sai an bani kuɗi na tukuna.
dashi kuɗin nan fa ba fa a guna yake ba.
Alhajin nan ne fa yasa in kira ka kai mar aikin nan fa, ba fa kuɗin fa yaban ba. Yanda nake ganin darajar ka wallahi da mutuncin ka, wallahi bana ganin darajarsa haka. Amma yanzu tunda yake haka ne, zo mu tafi gidansa. Mu je mu gidan nasa.
Wai dama aikin ba naka ba ne ba?
Na bar ba na to ni ina da kuɗin da zan ɗauko ka aiki ne? Eh?
Mu je.
Mu je.
Wai man Bala, wace irin tafiya muke ta yi ne?
Kaga gidan nan mun zo.
Nan?
Nan ne gidan.
Gidan Alhaji Madugu ne fa?
Eh. Bari in shiga da kaina.
Wai kana nufin duk wannan aikace-aikacen da nake ma na mai gidan nan ne?
Na mai gidan nan ne. To wa ya san iya gidajensa a garin nan? Kai yanzu ka isa ka ƙirga gidajensa a garin nan? Wannan ma nasa ne.
Shi wani Madugu?
Shi Madugun. Bari in shiga da kaina ka ga tabbacin.
Shiga kira shi. Amma Allah wadaran arzikin wasu wallahi. Me amfani irin wannan arzikin? Arziki kai baka ci ba? Kai baka yi abin da Allah ya ce kai da arzikinka ba?